Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Sawun Giwa. Mallakar Autar Alheri. Littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Comment ɗinku shine ƙwarin gwiwarmu. Bismillahirrahmanirrahim. Sawun Giwa, babi na farko. Saudiyya yau ma cike take cinjin da jama'a, ƙabilu kala-kala, sakamakon ana cikin yanayin aikin hajji. Masallacin harami ya cika cinjin, babu masaka tsinke. Cikin kwanciyar hankali da natsuwar da ɗan adam ke kasancewa a duk lokacin da yake gaban ɗakin Allah, take gudanar da ɗawafinta. Yarinya ce ƙarama wadda ba za ta wuce shekaru 17 ba a duniya. Yarinya kyakkyawa ce sosai, black beauty. Na gano hakan kasancewar ba ta saka niƙab ba a fuskarta. Tana da manyan idanuwa da ɗan tsiririn karan hanci mai ban sha'awa. Idanuwanta farare ƙal da su masu sheƙi kamar ta tara ƙwalla a ciki. Tana da ɗan small mouth mai ɗauke da red lips masu santsi sosai. Tsayi sosai kuma ba za a kira ta da gajeruwa ba. Ba ta da tsayi sosai kuma ba za a kira ta da gajeruwa ba. A hankali take juya ɗan ƙaramin bakinta, amma ba ka jin abin da take faɗa. Ta ɗauki tsawon lokaci tana ɗawafi sai da ta zo ƙarshe na bakwai. Na hango wata dattijuwa tsakiyar wasu 'yan Koriya. Duk sun matse ta, ta faɗi kuma suna neman taka ta su wuce. Cikin hanzari ta ƙarasa gunsu tare da kutsawa cikinsu kamar wani namiji. Yadda take bankaɗe su ya isa kasancewar tana ji da ƙarfi, ita da take ‘yar ƙarama. Nan take ta zo inda wannan baiwar Allah take. Cikin ƙarfin hali ta tattare mutane tare da duƙawa ta taimake ta, ta miƙe tsaye. "Sannu mama," ta faɗa cikin wata irin murya mai masifar daɗi. "Yauwa sannu ‘yar nan, na gode sosai." "Ba komai mama, kin gama ɗawafin ne?" "A'a, yanzu na shigo." "Okay," kawai ta ce kana ta riƙe hannun wannan matar da ɗaya hannunta. Ɗaya kuma ta riƙe ƙugunta da shi. Ta shiga zagayawa da ita, abin mamaki ta dawo farko a ɗawafi da matar domin ta san ba za ta iya ba. Sai da ta kammala bakwai tukuna ta fitar da ita daga gurin. Tunda ta fara ɗawafin take kallon ta har inda ta je taimakon wannan matar. Tunda ta fara ɗawafin yake kallon ta har inda ta je taimakon wannan matar. Domin yana niyyar miƙewa yake ya taimake ta ne ya hange ta ita ma ta zo wurin. Kallon ta yake yi a tsanake har ta fitar da matar daga wurin. Yana kallo wani dattijo ya zo da sauri gun matar har wannan yarinyar za ta balbale shi da faɗa. Sai ta ga babban mutum ne domin ya haife ta. Sai kawai ta yi matar sallama ta tafi. Komawa ta yi cikin masallacin ƙara yin wani ɗawafin tukunna ta yi addu'a ta fito. Daga inda yake tsaye ya ji wata mata ta ce, "Mai sun." Cikin sauri ya juyo, sai kuma ta yi murmushi har fararen haƙoranta suka bayyana ta ce, "Na'am Anty Mina, kin idar?" "Eh, tun ɗazu muke neman ki ba mu gan ki ba." Ƙara faɗaɗa fara'ar da ta yi kana ta ce, "Wallahi mata baiwar Allah na fitar daga cikin wannan taron, Anty Mina." "Ok, mu je in kin gama." "To mu je," ta faɗa tare da yin gaba. Anty Mina na biye da ita a baya. Nauyin ajiyar zuciya ya sauke tare da lumshe ash colour ɗin eyes ɗin shi. Domin wasu irin idanuwa ne da shi kamar na mage. Ga su kuma manya domin masu idon mage ba su cika zama manya ba. Amma nashi manya ne sosai kuma kamar na mashaya. Hakan suke abin da ya abin burgewa. Ajiyar zuciya ya sauke babu adadi kafin ya ɗauki speaker da ke gaban shi ya fara huɗuba cikin wani irin voice mai masifar ratsa zuciyar mai sauraron shi. Kamar yadda ya saba cikin masallacin harami kafin sallar azahar. Ya jima yana huɗuba mai ratsa zuciya cikin harshen Larabci. Kafin ya idar ya tada sallah, Sheikh Sudais Muhammad Bilal kenan. Ɗaya daga cikin limamin masallacin harami kenan. Matashin saurayi kuma ɗa ɗaya tilo a gun sarkin Dubai, wanda ke rayuwar shi baki ɗaya a Saudiyya. A gidan kuma sarkin Saudiyya ɗin aminin mahaifin shi, Najeriya. "Assalamu alaikum mom. Mom, barka da dare." "Yauwa barka mai suna, yake ya ibada?" "Alhamdulillah mom, na yi missing ɗinku wallahi. Ba zan zauna ga Anty Mina ba, da an gama aikin hajji zan dawo." "Ikon Allah, dama aiki ke ce kika ce za ki zauna."
Amma ba wanda ya saka ki dole. Yi my mom, har na ji daɗi. To shikenan, ki gaisar min da Daddy, na kira wayar shi baya shiga. To shikenan, zan gaya mishi je gidan abban ku ne. Okay, bye mom, ta faɗa tana yanke waya. Murmushi mom ɗin ta yi kana ta ce, mai son rigima. Allah ya dawo da ku lafiya. A tsiyace motocin suka shiga yankowa akan kwalta. Titin da zai sada mamallakin motocin da gidansu. Sai da suka gama shigowa kana sojojin da ke tsaro shi suka shigo. Suka shiga durowa daga kan mota. Cikin hanzari suka buɗe mishi motar da yake ciki. Fitowa ya cikin sauri ya tunkari gidan nasu. Waya manne a kunnen shi. Sai da ya shigo falo gidan tukunna ya yanke wayar yana tunkarar mutanen da ke falo. Good evening dai. Abba, na same ku lafiya? Murmushi Daddy ya kana ya ce, lafiya ƙalau. Ya gajiyar tafiya? Alhamdulillah Daddy. Son, an dawo lafiya? Lafiya ƙalau Abba, ina mama, tana ciki? Okay, ya faɗa tare da miƙewa ya nufi part ɗin mahaifiyar nashi. Fawan kenan, kyakkyawan saurayi mai ji da kyau da kuɗi. Ga kuma isa kasancewar shi soja. Ɗa ne a wurin Abba yayin Daddy Maisun. Bara na tafiya ya tunda har yanzu ya Ishaq bai zo ba. Maybe akwai abin da ya tsaida shi. Idan ya zo duk yadda kuka yi sai ka gaya min. Daddyn Maisun ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Okay, ba damuwa Usman, Allah ya kai ka lafiya, a gaida yara. Insha Allah za su ji. Daga hakan Daddy ya fito. Bari ku ji yadda asalin suke tun kafin mu nisa yadda za ku fahimta. Alhaji Umar Maina da Alhaji Usman Maina. Alhaji Umar Maina da Alhaji Usman Maina da kuma Alhaji Ishaq Maina. Yaya da ƙani ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya su duka uku. Kuma iyayensu sun rasu ne kawai ke rayuwarsu tare da 'ya'yansu. Kowanne yana da nashi yaran da kuma matar shi. Alhaji Ishaq shi ne babba, yana da yara huɗu. Mubarak, Muhsin, Jafar, Zainab. Alhaji Umar yaran shi uku, Fawan, Fadil, Aisha. Alhaji Usman yaran shi uku shi ma, Jawal, Amina, sai autarsu Maisun. Dukkansu suna gudanar da rayuwarsu cikin ƙaunar juna da kuma biyayya wa junansu. A cikin waɗannan 'ya'yan masu mata biyu kawai suka yi aure. Mazan ma biyu suka yi aure. Zainab 'yar wurin Alhaji Ishaq ta yi aure a nan cikin garin Abuja. Yayin da Amina ke zaune a Saudiyya ita da mijinta da ke aiki a can. Mazan kuma Mubarak da Jafar sun yi aure. Muhsin ne bai yi ba. A 'ya'yan Alhaji Umar kuwa Fawan bai yi ba. Aisha ma da take sa'ar Maisun kuma ba ta yi ba. Daga cikin waɗannan zaratan samarin, Fawan da Muhsin dukkan sojoji ne kuma manya, kowannensu na ji da kuɗi da kuma isa. Dukkan waɗannan ahalin kyawawan gaske ne domin asalinsu Fulani ne, kuma daga cikinsu daga Maisun ne sai Zainab ne kawai ba su da hasken fata irin ta Fulani. Sai dai dukkansu black beauty ne, wato chocolate color. Wannan kenan. A cikin wannan family suna da wata ɗabi'a ko na ce al'ada. Dukkansu umarnin mutum ɗaya suke bi, wato Alhaji Ishaq, kuma ya kasance mutum ne mai tsauri da rashin ɗaukar wargi a cikin lamarin shi. Kun ji asalin yadda suke, mu koma cikin labarinmu. Saudiyya. Bayan ta gama waya da mahaifiyarta ta miƙe tare da faɗawa bathroom. Kusan minti ta tukuna ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta. Oh masha Allah, tabbas na yadda. Ba kuma na kuma jinjina kyawun Maisun da cikar halittarta. Domin tana da ƙira da diri mai ɗaukar hankali. Tabbas Allah ya yi halitta a wurin. Mirror ta nufa ta shiga gyara jikinta, bayan ta gama ta ɗauki ƙananan kaya ta saka. Ba su kama ta ba amma duk sun bayyana surar jikinta. Ina ga kawai ƙananun kaya ba ko atamfa ce a jikinta. Wannan halitta ba za ta ɓoyu ba. Zama ta yi ta ɗauki wayarta tare da kunna karatun Alƙur'ani tana saurara. Ko minti 10 ba ta yi zama ba Anty Mina ta doko mata kira. Hakan ya sa ta kashe wayar tare da ɗaukar dogon hijab ɗinta ta saka tukunna ta fita. A falo ta same su inda mijinta da kuma yaranta biyu. Da gudu suka zo suna yi wa anti oyoyo. Antin tasu oyoyo. Cikin farin ciki ta rungume su tare da manna kowanne kiss a gefe da gefen fuskar shi. Kana ta ja su suka zauna. Ya Harish, ina wuni? Lafiya ƙalau 'yar rigimar momi, ya ke ya ibada? Alhamdulillah. Ta faɗa a taƙaice kana ta ce, ga ni anti. Yawwa Maisun, dama abban Jawab ne ke son ki raka shi unguwa. To bara na shirya, ta faɗa tana barin falo. Kin san Allah Mina, fargabar zuwa gidan nan nake yi. Domin kin san manyan mutane ne, ko a ƙasar mu Najeriya sai a hankali, balle a nan ƙasar da ba taka ba. To ka yi haƙuri mana tunda aiki ne zai kai ka. Ba wani abin da za ka yi ba, shikenan ba sai ku dawo ba. Cewar Anty Mina saboda ta ƙarfafa mijin nata gwiwa. Ajiyar zuciya kawai yayi ba tare da ya ce komai ba.
Hakan Maisun ta fito ta same su, ta shirya cikin shigar Larabawa. Ta saka Arabian gown maroon colour. Ta yi rolling da mayafin abayar, hakan ya ƙara fiddo asalin kyawun fuskarta. Sai kuma ta saka niƙab. Habawa Harish dariya ya ce, "Rigima mom, yau kuma da niƙab za a fita?" Ya tambaya cikin tsokana. Bata ce mishi komai ba sai ɗan ƙaramin bakinta da ta turo gaba. Cikin dariya ya miƙe tare da manna Anty Maina kiss a goshi. Yana faɗar, "Sai mun dawo baby na. A dawo lafiya mijina." 'Yan iskan mutane kawai a gaban kowa yin iskancin su suke. Maisun ya faɗa cikin ƙunƙuni tana barin falon. A parking space ya Harish ya same ta. Bai ce mata komai ba ganin yadda take shiga tana batsewa. Domin Maisun akwai rigima ba ƙarya. Hakan suke tafe a hanya ba wanda yake cewa kowa komai har suka ƙarasa gidan da za su je. Tun daga gate ɗin farko ta shiga gidan Maisun. Tun daga gate ɗin farko ta shiga gidan Maisun ta fara ƙuluwa ganin yadda ake binciken su kamar wasu ɓarayi. Tsaki kawai take ja amma bata ce komai ba. Ba a bar su suka wuce ba sai da ya Harish ya nuna musu ID card ɗin shi na doctor da kuma shaidar asibitin da aka rushe. Tukunna suka bari ya shiga. A gate na biyu ma hakan abin ya kasance. Sai suka ɓata lokaci sosai tukunna aka bar su suka shiga. Gate na uku ne aka hana su wucewa har sai an yi magana da wani daga cikin gidan tukunna. Duk shaidar da Dr. Harish ya nuna musu bata masa ba. Sai da suka shiga kiran waya kuma lambar da suke kira ba a ɗaga ba. A zafafe Maisun ta ɓalle gaban murfin motar tana mita. Tun kafin ta yi abin da ya fito da ita, wani daga cikin security ɗin da ke wurin ya daka mata tsawa. Cikin harshen Larabci yake faɗar uban me ya fito da ita daga cikin mota. Ko wani abin ta fito ta saka a gidan maza ta koma. Ko wani abin ta fito ta saka a gidan maza ta koma. Ai tuni cikin Dr. Harish ta murɗa domin ya san wace ce Maisun. Kuma ba abin ya fito ba suka ƙara laifi. Ita kuwa tuni idonta suka ƙanƙance cikin bala'i ta ce, "Uban waye ya ce na fito? Ubanka ne. Ni za ka zaga saboda kawai kana wannan banzan aikin na 'yan wuta, shege tsinanne? In ban da jaraba irin ta ya Harish da ya kawo ni nan, me zan zo yi da har za ka zarge ni?" Ta faɗa cikin harshen Larabci ita ma. Tana ƙara ƙanƙance ido. Cikin wannan security ɗin ya yi tare da saita ta da bindiga. Domin sojoji ne kuma ba na Najeriya ba. Masu umarnin kisa akan mara gaskiya. Nan take wani daga cikinsu ne ya zo ya hana shi harbinta. Amma sai suka ɗora mata bindiga aka suna tuhumar ta. Tuni Dr. Harish ya rikice ya fito yana ba su haƙuri. Amma ko kallo ne ba su yi ba. Kwance yake akan makeken gadon shi. Ya lulluɓe jikin shi da blanket. Kyakkyawar surar kanshi mai ɗan tsayi ta kwanta akan filon da yake kai. Idanuwan shi a lumshe amma ga dukkan alamu ba bacci yake ba. Duba da yadda lips ɗin shi ke motsa a hankali yana tasbihi. Kamar abin da ya karɓa sarewa daidai kunnen shi yana busa mishi. Hakan ya ji saukan muryarta a cikin dodon kunnen shi kamar a mafarki. A hankali ya shiga ware kyawawan idanuwan shi na mage. Kasancewar komai a cikin nutsuwa yake yin shi. Shi yasa ko razanar da ya jin muryarta bai sa ya tashi a razana ba. Blanket ɗin ya yaye tare da zura kyawawan ƙafar shi a ƙasa. Sanye take da jallabiya ash colour yayin da kyakkyawar sumar kanshi ta zubo har gadon bayan shi. A hankali ya zura flat shoe ɗin shi tare da nufar window ɗakin domin daga nan saman benen za a iya hango abin da ke faruwa a harabar gate ɗin na uku. Ɗaga labulen da ya yaye daidai da marin da wani security ɗin ya kai wa Dr. Harish saboda ya hana su je da Maisun. Ita kuwa ta riƙe hannun shi ba tare da ta bari Dr. Harish ta wanke shi da kyawawan maruka har biyu tana huci. Ido Sheikh Sudat ya waro cikin mamakin ƙarfin halin yarinya. Duk da ta saka niƙab amma sarai ya gane ta. Ɗan cije lips ɗin shi na ƙasa yayi a hankali ya zaro wayar shi ya shiga kiran contact ɗin ɗaya daga cikin security ɗin. Domin tuni sun yi kanta, sai dai har yanzu ba wanda ya samu damar yi mata komai. Amma babu shakka kashe ta suke nufin yi a yanda suka ɗana mata bindiga. Dukkansu sai dai ita ko a jikinta domin babu alamar tsoro ko razana a tare da ita. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.